الله لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
الله وصول جميع الماسكين بحبلها تحققه من لا يكذب بربيا وجوبي فيقف في
المعارف لم ترم فقد قصر الأقطاب عن درك شاوية. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
وصول جميع
الماسكين بحبلها تحققه من
لا ربيا وجوفي
المعارف لم ترى فقد قصر الأقطاب عن درك شاوية. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
بفضل
إله الناس جل جلاله وهو في رسول الله طه نبيا.
حلفت يمينا
إنني لا يحبني سوى أسعد والأمس فيها لبغضيا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
وقد علم الأقوام
أني قديمه فوصل حبيب الله يلفى بوصليا.
وما قلت قولي
شادحا متبجها وما مسني سكر يغيب عقليا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول
الله. وإن خبي
للأنام سعادة
فلم يشق يوما
من رآني وقضيا.
وما قلت هذا دون
إذني وإنني لا أكتم سرا لا يباه لغيري. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
وقد علم
الأقوام أني قديمه فوصل حبيب الله يلفى بوصليا. وما قلت قولي شاطحا متبجها وما مسني سكر يغيب عقليا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
وقد علم الأقوام
أني قديمه فوصل حبيب الله يلفى
بوصليا. وما قلت قولي شاطحا
متبجها وما مسني سكر يغيب عقليا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
وإن خبط
للأنام سعادة
فلم يشق يوما من
رآني وخطيا.
وما قلت هذا
دون إذن وإنني لا أكتم سرا لا يباه لغيري. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.
العظيم.
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره.
الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Jama'a, mu ƙara godiya ga Allah, mu ƙara maimaita alhamdulillah. To Allah ya ba mu, ya ƙara mana. Kullum kamar da Maulana Shehu radiyallahu ta'ala ya ce, fa haqqul abdi shukrullah. Haƙƙin da ya cancanta ga bawa duk numfashi godiya ga Allah.
Duban abin da Allah ya ba mu ya baiwa kamar da kodayaushe yake yawan maimaitawa nan su sun sashi faɗi su ce a ya zauna da su a Lagos ne ko a gurare, abin da ya dube su ya ce ƙulu alhamdulillah. Ya ce da muna da wata kalma da za mu ba ku da take kamar alhamdulillah da mun ba ku ita, amma ne ku maimaita alhamdulillah, saboda wannan faira ita ce makura kankat duk duniya. Allah bai yi a farko ba, har kuma ne kasa ba zai ba abin da yau ahlul faidati bai wata shi albarkar sahibul faidati. To saboda haka kullum rayuwar ta godiya ce, yasa shi ma abin da yake roƙa mana kenan, tura in ya rabbi shukri da'ima. Narumu an tarqiyahum bi shukri kama kan turaqi gairahum bi sabr. Muradin mu da almajirai na ka dinga musu taraki ko da yaushe da yawan godiya, mukaman da za su hau su hau da yawan godiya ne, kamar yadda wasu daga waliyai ka hau hawar da su makamatu amma da bala'i bala'i kana da wanda suka yi haƙuri a bisa bala'i, sannan kuma mai Allah ya ba su suka ci jarabawa, Allah ya ba su promotion. To ni almajirai na narumu an turqiyahum bishukri, abin da nake so ka jibinta musu, in ka jibinta musu ni'ima da baiwa su ga cewa ni'imar nan wa ma bina min ni'matin fa min Allah, to sai a gode da wannan godiya kuma sai ka ba su ninki ba ninki. To saboda haka muka buɗe wannan majalisi namu da godiya dan me samun azurtar wannan babban bako namu, babban wanda ke na gida ne, ba bako ba ne, ba da garinsa ne, garin shi ne na biyu. Alhamdulillah, wala Shehu Ibrahim Mansur ya ziyarce mu a wannan gari namu Ibadan, wannan unguwa tamu ita ce Sabo, a wannan zawiya tamu, zawiya Tijjaniyatul Kubra. Yawwa, alhamdulillah, mun yi farin ciki matuƙa, babu wani abun da za mu iya cewa akan wannan abu sai dai godiya ga Allah. Da alhamdulillah mun yi wazifa yanzu, kamar yadda ko da kalma ɗaya ne za a fara shimfiɗa yadda ko haɗuwar mu a masallacin Juma'a yake nan, bayan ƙarfe 9 zuwa 10 za mu zauna ko majalisi zuwa masha Allah. Mun gode, muna marhaban ahlan wasalan da gabatarwarsa da duk baki ɗan tawagarsa da suke tafiye tare da su. Mun gode, mun gode, isa matuƙar godiya. Allah ya fi mu godewa, mun yaba isa matuƙar yabawa, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fi mu yabawa. Allah ya kai ga hadarar Shehu wannan ziyara, alfarmar Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Mun gode, babu da ta cewa sai godiya, ita ce dai za mu maimaita, ita ce muke maimaitawa a ran kalmar mu ƙaliban. Yawwa, alhamdulillah, alhamdulillah, jazakumullahu anna khairan, alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأته بنظرة تأتي لنا بالزمن. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A yanwa Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
زادكم الله مغفرة وفائدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. الحمد لله. Yau Laraba 16 ko 17 ga watan Shawwal, shekara ta 1443, wanda ya yi daidai da 16 ga watan Mayu, wanda ya daidai da 18 ga watan Mayu, shekara ta 2022 miladiya. Ga mu a cikin garin Ibadan, Sabo Ibadan, a cikin Zawiyatul Kubra, ƙarƙashin jagorancin Maulanar Khalifa Sheikh Ibrahim, hafizahullah wa ra'ahu wa dawwala umrahu li nabi ibad. Mun gode wa Allah, kamar yadda Halifa ya ce mu gode. Da abin da yake gaban godiya to da shi zami, to amma babu. Sai dai godiya ta kasu kaso uku. Akwai shukurul lisan, akwai shukurul arkan, akwai shukurul janan. Godiyan harshe, godiyan gabbai, godiyan zuciya. Godiyan harshe shine wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Duk ni'imar da Allah ta'ala ya ni'imta ka da ita, ka zantar da ita. In kuɗi Allah baka, ka gode, ka zantar. In mulki Allah ya baka, ka gode, ka zantar. Idan ilimi Allah ya baka, ka gode, ka zantar da bayi ita. To mu kuma Allah ya ba mu san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda haka muna godiya, muna zantar da ita. Godiya ta biyu ita ce godiyan gabbai. Shi ne Allah ke faɗi, i'malu ala Dawuda shukra. Ku yi aiki ya ku iyalan gidan Annabi Dawud saboda godiya. Wannan ba da harshe ake yin shi ba, da gaɓoɓi ake yi. Kamar yadda godiya ta farko da harshe ake yi, wannan sunansa kirari da yabo, ana kiransa hamdul lugawi. Allah ya ma falala ka ce alhamdulillah. Misali ilimi Allah ya baka, bayan ka gama zagin mutane cewa su jahilai ne, sai kuma ka ce alhamdulillah, Allah ya ba mu ilimi. Ba godiya ba ne wannan, kirari kake wa Allah. Ko kuma Allah ya baka dukiya, ka siye gidan marayu a banza, ka siye gonakinsu, ka sa an kama Tanimu, Tanko, Korau, Barau da Muti, an ɗaure su don a gwada musu ƙarfin kuɗi, kuma ka shigo gida kana alhamdulillah, Allah ya ba mu wadata. Wannan ba godiya ba, yabo kake wa Allah da kyawawan sunayen shi. Haka nan mulki. Amma wannan godiyar na biyu ana kiransa hamdul istilahi. Hamdul lugawi huwa sana'u bil jamili ta'ziman lil musamma zil jalal wal ikram.
Hamdul istilahi shine shukru, wa huwa muqabalatu ni'mati bid'ati duna al-ma'siyati. Shi wancan da baki ake, mutum bini bini ya ce alhamdulillah, bini bini ya ce alhamdulillah. Shi ko shukuru ba bakinka ba ne zai furta, gaɓoɓinka ne za a ga suna aiki. In kana da kuɗi za a ga kana taimakon marayu, kana taimakon talakawa, almajirai, dattijai, malamai, sharifai, mukaddamai, shehunnai, masallatai, zawiyoyi, makarantu. Ba sai ka ce alhamdulillah ba, aikinka kawai ya gwada cewa kai mai godiya ne. Na ƙarshe shine shukurul janan, godiyan zuciya. Shine i'malu a shine wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Ka iya gane cewa duk abin da Allah ya baka na ni'ima, ilimi ko dukiya ko mulki ko ma'arifa ko ƙarfi ko jama'a ko farin jini ko ɗaukaka, fa min Allah. Saboda haka arifin da ya kai makamin wa ma bikum min ni'matin fa min Allah ba zai iya zagin mahjubi ba. Mai kuɗin da ya kai makamin wa ma bikum min ni'matin fa min Allah ba zai iya zagin talaka ba. Malamin da ya kai makamin wa ma bikum min ni'matin fa min Allah ba zai iya zagin jahili ba. Waɗannan su ne godiya guda uku. Dama Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu iyaye guda uku, ya zaunar da mu a wurare guda uku. Farko ya tanada mana wurin da za mu zauna wurare guda uku: alamun sirri, alamul arwah, alamul ajsad. Mun zauna a alamun zarri, muka zo muka zauna a alamul arwahi, yanzu mun zo alamul ajsadi. Sai ba mu iyaye guda uku: iyaye na jiki, iyaye na zuciya, iyaye na ruhi. Iyayenka na jiki su ne ubanka da uwanka. Iyaye na zuciya malamanka, iyaye na ruhi shehannanka. Shi yasa Annabi Isa alayhi salam yake cewa fa man lam yulad marratayn lan yalija malakuta samawati. Duk wanda ba a haife shi sau biyu ba, ba zai iya shiga cikin mulkin Allah da ke sama ba. Sai dai ya zauna a nan a yi ta cin shinkafa da wake, a sha ruwa, a yi jima'i, a yi bacci, amma ba zai san me ake yi a sama ba. Sai ka je bayan iyayenka na jiki sun haife ka, sai an sake haihuwar ruhinka, su ne shehannanka. Wanda bai da waɗannan iyayen guda uku, ba ka raba su da halin dabbobi guda uku: halin biri, halin kare, halin jaki. Domin iyaye na jiki su suke raba bawa da halin biri, halin ɓarna. Iyaye na zuciya malamai suke hana, suke raba bawa da halin kare, tsiwa, sata, rashin ganin girman manya. Shehannai masu talƙinin zikiri su suke raba bawa da halin jaki, wauta, rashin kunya. Shi jaki bai san me shi ba, bai san gidansu ba, ya jima'i kuma ya wanka da toka. Haka kawai ana zaune lafiya kuma ya riƙa fitowa da azzakari yana alfahari da shi. Idan ka ga saurayi mara kunya, bai jin kunyan kowa, to ya wuce halin biri ba a gyara shi ba, ya zo halin kare ba a gyara shi ba, yanzu ya zama jaki, zai iya zagin kowa.
Kai in ta kama ma bayan ya gama zagin mutane zai iya zagin magabata ma wanda suka gabata, waliyai, sharifai, sahabbai. In ta kama ma sai ka ji ya fada cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda jaki ne. Jaki bai san me shi ba. Manzon Allah shine mai mu. Wanda bai gane annabi ne mai mu ba to jaki ne. Duk mutumin da kaga yana zagin sahabban manzo Allah biri ne. Duk mutumin da kaga yana zagin jikokin manzo Allah kare ne. Duk mutumin da kaga yana zagin martabobi da darajoji na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, dan annabi ba zai zagu ba. Duk zagin da kaji ana yi ba shi ake zagi, wallahi ba shi ba ne, ba shi ba ne. Inda annabi yake yabo ma baya zuwa balle zagi. Mutane su gane wannan. Duk wanda ka yana yaban annabi yana so Allah ya gyara gidan shi, amma ba annabi ba. Annabi baya buƙatar yaban kowa, yaban da Allah ya mai ya ishe shi. To wanda baya buƙatar yabo ina zagi zai gan shi? Kada suna alaihi rabbuna bi kalamihi fama za a sabar hamu yusbihu hakiya fa'ulun mafa'ilun fa'ulun mafa'ilun madad dahari la yati bi haqiqa mahiya walakin madahal madihina tashaffu'un fa yashfa'u li daha li ajli maqali. Kawai magana ke. Allah ya saka shi Tijani da alkhairi. Sahibul dariqati Haji Sharifi Hasani mumini taqi mustaqimi siddiqi kudubi fardi jami'i gausi barzakhi khatimul awliya'i. Shehu Tijani, mu gode wa Allah da Allah ya ba mu shi. Wato wannan ɗariƙar da ya zo mana da ita, in kana so ka san haƙiƙanin addini ko baɗinin addini, ka shiga ɗariƙar Tijjani. Addininmu yana da makamai guda uku. Makamatu din as-salas: al-islam wal iman wal ihsan. Ko ba haka ba ne? Ya yi kyau. Ɗariƙar mu ta Tijjaniya tana da zikirori guda uku: al-istighfar wa salatu ala nabi wa la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam. Idan kana istighfari, istighfari zai taimake ka a wurin bin shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kana salati, salati zai taimake ka a wurin bin ɗariƙar manzon Allah. Idan kana la ilaha illallah, la ilaha illallah za ta taimake ka a wurin sanin haƙiƙar manzon Allah. Ɗariƙar Tijaniya ita take da wani. Ma'anar istighfari shine at-takhalli. Ma'anar salatin annabi sallallahu alaihi wasallam shine at-tahalli. Ma'anar la ilaha illallah shine at-tajalli. Istighfari, salati, hailala, takhalli, tahalli, tajalli. Shari'a, ɗariƙa, haƙiƙa. Ibada, ubudiyya, ubuda. Ilmul yaqini, ainul yaqini, haqqul yaqini. Al-qishru wal lubbu wa lubbul.
Rabbi annabiyu wal waliyu wal khalifatu Abdullahi. Saboda akwai waɗansu abubuwa guda uku haɗari ne, dukkansu shirka ne. Shirka na farko ana kiransa shirkun jaliyun, shirka na biyu ana kiransa shirkun khafiyun, shirka na uku ana kiransa shirkun akhfa. To shirkun jaliyun kullum yana kai farmaki maqamul islam, shirkun jaliyun yana kai farmaki maqamul iman, shirkun akhfa yana kai farmaki maqamul ihsan. In kana so ka zauna lafiya daga waɗannan matsalolin, shiga ɗariƙa ka. Ka kori shirkun jaliyun da istighfari, ka kori shirkun khafiyun da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, ka kori shirkun akhfa da la ilaha illallah. Saboda haka samari,
Na'am.
mu kula da kyau.
To.
Waɗannan abubuwa da na lissafo muku guda uku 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 uku, suna nan a cikin jikinku. In kana so ka kalli shari'a da idonka, kalli jikinka kawai. In kana so ka kalli ɗariƙa, kalli zuciyarka. In kana so ka ga haƙiƙa, kalli ruhinka. Shari'arka jikinka, ɗariƙarka zuciyarka, haƙiƙarka ruhinka. Wanne ne ba ka so ɗan uwana? Jikin ne ba ka so, ko ko zuciyar ce ba ka so, ko ko ruhinka ne ba ka so? Shari'a dai jikinka. Wanda ce ba ruwansa da shari'a ya ce ba ruwansa da jikin shi. Shi yasa wanda ya ce ba ruwansa da jikinsa, sai takobin shari'a ta ce to ku yanka shi. Shikenan. Ɗariƙa kuma shi ne zuciyarka. Wanda ya ce ba ruwansa da ɗariƙa, kamar wanda ya je ne ce a mai operation a cire zuciya a jikin shi. Hakika kuwa wanda ya ce ba ruwansa da hakika, kamar wanda ya ce ba ruwansa ne da ruhinsa. Kuma ruhin shi ne kai, jikin nan buhu ne kawai. A ƙwarai kuwa, ba ka ga idan ruhin ya fita ba sai jikin ya lalace. Amma matuƙar ruhi yana nan, da za ka yi bacci shekara 300 ba za ka yi wari ba. So da ruhin shi ne kai, shi kuma sirrin Allah ne. Fa'iza sawaituhu wa nafattu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Saboda haka samari, ina janyo hankalinmu akan mu tsaya mu yi wa kanmu foundation mai kyau. Ba mu ba, ɗariƙan nan da muke yi sai da aka yi mata foundation mai kyau. Shi yasa duk lalatar da ake da masu zagin ɗariƙa a waje da masu yi mata ɓanna a cikin gida ta ƙi rushewa, bangonta bai ma san ana yi ba. Katangar Zulƙarnaini ɗariƙa ke. Hadamtul lazi kad assasu wa innani bi sirrin muqaffa la yuhaddu bina'i. Hadamtul lazi shadu bi madhi Muhammadin fasara allazi ramu ka ahlami nai. Menene foundation na ɗariƙa? Azzudu fi ma siwa Allah. Wai mecece ɗariƙa? Ɗariƙa, me ɗariƙa? Duk wanda ya tambaye ka me ɗariƙa, ka ce masa al-i'tisamu billah wal ittida'u bi rasulillah. Yin riko da Allah da kuma koyi da manzo Allah, shikenan. Ɗariƙa. In ya ce ma to gaya musu 'yan ɗariƙan nan me aikinsu, ka ce aikinsu sallah, karatu, sai yawan zikiri da yaban nabiyu da shehi, ba su ko gajiya. Kenan. Aikinsu sallah, karatu, sai yawan zikiri da yaban nabiyu da shehi, ba su ko gajiya. Samari, kowannen mu sai kalli kanshi ya ga shi ma aikinsa sallah, aikinsa karatu, aikinsa yawan zikiri, aikinsa salati ga annabi.
Aikinsa yawan yabo ga manzon Allah ba gajiya. Idan ka ga ba haka ba, to ba cikin 'yan ɗariƙa kake ba, san su kake yi. Shi ne kawai.
وإن قلت هل ذا الورد نهج محمد، أقول نعم وردي لنيل صفائي.
To kaji abin da Shehu ya ce. Shehu ya ce kullum ina gaya muku cewa ɗariƙa mahadil fadli wal ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. Wani zai ce yanzu ɗariƙar tijaniyyar ita ma sunnan annabi ce? Shehu ya ce zo ka tambaye ni ka sha labari. Wa in qulta hal zal wirdu nahju Muhammadin, aqulu na'am wirdi li nail safai, fama fihi zikru shaykhi aw zikru ghairihi, fa wirdi li da'il abdi aynu dawa'i. Ruwaidakum la tunkiru an jahalati li baghyin wa udwanin wa aynu jafai. Faqad ballaga al-hadi wa adda amanatan haza hazwa hul haduna shurbu dujai. Wala alamu qadatun bi qabri nabiyina litakfuru allazi yaqbulu duna mira'i, sawa'un jalilun aw haqirun, fama lana siwa qafwihi dahran sabaha masai. Aya rabba Jibril amin fasabbitan ala sunnati al-hadi qulub ulai. Yan uwa, kar ku bari wani ya yaudare ku, ya hana ku karatu, ya hana ku sallah, ya hana ku zikiri, ya hana ku salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ya hana ku bin shi hannunku. Dukkan matsalar da kuka ga yana faruwa a ɗariƙa, sakin shehunai. Wani bai da shehi, wani kuma ya gudu ya bar zawiyarsu, ya tafi Zariya ya zama zakiru, ya wuce Kano ya zama sharu. Sosai kuwa, in kana tafiye tafiye za ka ga abin mamaki. Ka san mutum ba a garinku Abdulkarim sunan shi, amma da kuma haka a Kano sai ka ji ana sharu. Ka san ubansa, ka san uwarsa, ka san kowa na shi. So in ka haɗu da shi, kar ka ce za ka tona asiri. Da ya zo ku gaisa ka ce a sharu, ashe an zo. Da zai ma bayani wallahi sai ka yi dariya. Sha je a garin kalla sai ka ji kuma ana ce mun sharu ko ai ka san wato da kanwa kishiyar babata da sharu Abdulmumini wasu ɗaya ubansu ɗaya. A wani zancen banza. Wannan duka rashin karatu, rashin sana'a, rashin ibada, rashin ladabi shi ke janyo su. Ba yadda za a mutumin da yake karatu ka ga yana irin wannan rayuwar da kaga samarin nan suna yi. Mutumin da yake sana'a ba za ka ga yana wannan abubuwan ba. Mutumin da yake yin nafilfili da daddare, yake karatun Qur'ani, yake zikirori, kuma yana da shehi, baya yin wani abu sai shehinsa ya masa izini, wallahi ba zai sa kanshi cikin irin wani abu. Ka san mu muna da ka'idodi na ɗariƙanmu. Ko aure za mu yi sai mun gaya wa shehannanmu. Idan kana da shehi murabbi a zawiya, in ka ga yarinya kana so, kamun ka fara zuwa ka zo ka gaya mishi. Sai aka roƙa Allahu, ina so a min izini, akwai yarinya ne da na gani, shine nake so a min izinin zuwa. Zai ce me sunanta? Ce sunanta wanci. Zai ce to ka dawo gobe. Zai kalli sunan, ya kalli naka, ya kalli alkhairin da ke ciki. In ka zo sai ce eh a je a yi, in kuma ka zo sai ce a bari kar a neme ta. Mu da shehannanmu suke ba mu sunayen matan ma da za mu aura. Wallahi malam, in kai gaskiya sosai ma sai su gaya maka za ta haihu, za ta haifi yaya kaza, maza kaza, mata kaza, amma kar ka gaya kowa. Sakin su aka yi muka shiga wannan rudin. Duk abin da kuke gani a Facebook na wani zancen wasu 'yan hakika 'yan wane ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba su da shehunnai ne. In kuma suna da su, sun sake su, suna gaban kansu, sun zama shehannan kansu. Shi ne ka gani. Man la shekha lahu fa shaydanu shaykhuhu. Duk wanda bai da shehi, shaidan ne shehinsa. Saboda haka ina gaya muku ku riƙe shehunan, ku yi karatun addini, ku yi karatun zamani, ku riƙa yin sana'a. Yin sana'a yana rage yawan fitintunu. In ka ga mutum yana son rigima Da an fara rigima, ɗauko ice, ɗauko takobi, ya ɗauko gariyo, ya ɗauko ashana da fetur, bai da komai a duniya. Amma in yana sana'a ya san ya ƙona na wani za a ƙona nashi. Wallahi ba zai ba. Hassada ce tsaba, sai a fake da addini. Wanda yake sana'a yake da wata harka ba zai so a lalata dukiyar wani ba, dan ya san ciwonta. Amma wanda bai komai shi ba ruwansa, ba ruwansa. A ƙona ya ɗibi na ɗiba ya gudu. To wanda yake da riƙa ba a so ya saka shi cikin irin wannan. Ku yi karatu, ku yi sana'a, ku yi ibada, ku bi iyayenku, ku taimake su, shehannanku ku riƙe su hannu biyu. Duk abin da za ku yi ku dinga gaya musu. Ko ziyara za ka yi, ko wani aiki za ka yi, ka gaya musu. In sun yi izini ka yi, in ba su yi izini ba ka bari. Wannan shi ne hanyar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil